بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wani farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, shaƙiƙi na, ma'ana shaƙiƙin mahaifin mutum ne ya saki matarsa, sai ta yi aure, auren ya sake rabuwa. Shin mutum zai iya auren wannan mace ko ba zai aure ta ba?
To, mu dai al'ada ba a yi, amma dai a sani na a shari'a ban san wani dalili da ya hana ba. Ƙanin uwa ko wan uwa, ƙanin uba ko wan uba ya saki mace a ce kai ba za ka aure ta ba. In ma da wani dalili na shari'a ni dai ba da ilimi. Sai dai mu a yanayi na al'adarmu kuma mafi yawancin mutane za ka ga suna wato ma'ana ƙin hakan, amma babu wani dalili na shari'a da ya hana. Matar da wan mahaifiyarka ko ƙanin mahaifiyarka ko wan mahaifinka ko ƙanin mahaifinka ya saka, ya halatta ka aure ta ita matar. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba tana cewa malam, mutum ne wato ma'ana ya sake ta, ma'ana mace mijinta ya sake ta, to kuma a wani lokaci tana shayarwa, kuma a bisa wato yanayinta shine ba za ta yi al'ada ba har sai ta gama wannan shayarwar tata, sai ta yi amfani da wato wata 3 zuwa 4, bayan nan sai aka ɗaura mata aure, sai ta ji cewa wato hakan ba daidai ba ne, sai aka raba wannan aure. To a halin da ake ciki yanzu shine wasu sun ce za ta yi jini ɗaya ne, wasu sun ce a shine a jini ɗayan. To shine ma'ana wai sai ta musu idda waɗannan maza na tafi ko yaya abin yake?
To in ma akwai dalilin da yake nuna cewa idda biyu za ta yi, wannan bani da ilimi akai. Amma dai abin da na sani, in an gano za a raba auren. Za ta koma ta zauna har sai ta fara jinin al'ada, ta yi iddata da tsarki uku. In ta gama kuma, to in ya kwanta da ita shi wannan miji, su Malikawa sun ce babu aure a tsakaninsu har abada. Amma dai rajihin kauli zai iya dawowa cikin manema in ta zaɓe shi shikenan, musamman ma da yake an gina abin bisa shubuha da jahilci a ciki. Ina fata an gane, tana ganin yanzu tunda ba ta jini to za ta koma layin waɗanda ba sa yin jini. Wallahi ya isna ko min almahidi min nisa'ikum, sai ta tafi wancan hukuncin wanda yake kuskure ne. Wallahu a'lam, idda ɗaya zaki, wato ma'ana ba idda biyu ba. Allah ya samu dace.
A wannan wani bawan Allah ne yake cewa malam ya ji wata fatawa dangane da wani malami yana cewa mutum ne ya kasance ya yi fitsari ba tare da ya yi fitsari ba tare da ya yi tsarki ba, Sai lokacin da ya shiga yana yin sallah, sai wannan malami ya ce to ba zai yanke wannan sallah tashi ba sai idan an gama sai ya je ya kama ruwa. To wai malam, ya haka abin yake?
Sana ai shi za a tambaya. Eh, abin da na sani dai ɗayan biyu ne, ko kuma abin da ya kamata an gina bisa da ilimi sai istiklaf ya sanya wani. Kuma in bai tuna ba har sai da aka gama sallah din ya tuna, to su ma mu sallarsa ta yi, shi kuma zai fita ya je ya tsarki ya sake alwala ya zo ya sake sallah. Wannan shine wato ma'ana na to eh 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 eh. Wato abin da wai shi yake cewa duk mutum wato ya yi fitsari, wato ma'ana bai yi alwala, ya yi fitsari bai yi tsarki ba, ya yi alwala ana sallah kuma sai ya tuna. Wai sai malamin ya ce to idan ya tashi abin da zai je ya yi sai ya fita ya yi tsarkin ba sai ya sake alwala ba. Sannan wannan alwala tuna akwai ta. Allah ya tsare mu. To eh, ai gaskiya akwai masu wannan falsafa din, wai sai ya sa laida a hannunsa kar ya taba gabansa sai ya tsarkin shi kenan, amma alwala tana nan. Allah ya tsare mu. To wannan gaskiya idan an damu da addini a saurara, idan an samu gwamnatoci da suka samu da addini irin waɗannan malamai ya kamata a kama su a ladabtar da su. Allah ya tsare mu.
Allah ya shirya da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما.